Na faɗa ya more abubuwa da dama na roman demokuraɗiyya sanadiyar wannan ɗin naku, amma yanzu ka zo ka ce ba a yi ba. Anya ku kayi wannan ɗin naku adalci?
To ina aikin? Idan an ce yayi aikin, sai a zo a gaya mana aikin da yi. Mu fa ba mu ni fa ba inna fati ba ne, ni dan na faɗa ne. Ko ba haka ba? Idan an ce yayi aiki, sai a zo a gaya mana ayyukan da yi. Banda ma koma baya da ya mai da garin mu, babu abin da ya mana. Saboda mun samu abubuwa da dama. Akwai hanya daga cikin garin na faɗa zuwa Gombe Abba. Billions of naira ba yi ta ba. Ko muna kalubalantar ta. Yanzu a kai misali kamar budget ɗinmu na 2018, naira miliyan 222. Na ga cewa an raba kekunan ɗinki da naira miliyan 50, an yi wai ongoing water wai naira miliyan 220, wanda kuma har yau har gobe ruwan da muke sha tare da dabbobi muke shan sa.
Amma fa a nan zauren an zo an ce ya gina muku katafaren kogi a garin na faɗa, wanda har ana ganin cewa wannan kogin ma a yanzu ana ƙoƙarin yadda za a juya ma a dinga samar da wutar lantarki a wannan yankin.
Ko sai su kawo mana hujjar dalilai.
Amma dai ga shi nan, ai wanda suka faɗa a nan ne, ka san ni in hira da mutum in ya faɗi magana nakan yi riƙe ta ne a kaina, ko da wani zai zo ya faɗi saɓanin ka zan kawo masa wannan dan yayi abu. Kai ɗan garin nan ne, an zo an ce an yi abubuwan nan, an gyara gidan sarki, an yi manya-manyan bohol bohol a garin na faɗa, an yi tituna a cikin garin na faɗa. Me gaskiyar lamarin? Kuma ka zo ka ce ba a yi ba.
Gaskiyar lamari shine Dan Juma Goje ya mana a lokacin da yake gwamna. Dan Juma Goje da shi ya kawo ci gaban nan, shi ya mana masallaci, shi ya mana tituna inda mota ma ba ta bi, dabbobi ne suke kwana a cikin garin na faɗa. Dan Juma Goje babu abin da za mu ce ya jara mana masarautar mu, ya yi abubuwa da dama a yankin na faɗa. Sannan kuma abin da muke za mu yi misali kamar da Dan Juma Goje. Dan Juma Goje yanzu akwai dan kashiran da isa ya fito ce zai zage shi? Ai babu dan kashiran da isa ya fito ce zai zage Dan Juma Goje akan abu guda ɗaya. Yanzu kamar Federal University, Dan Juma Goje ya ɗauko ta, ya ƙoƙari ya kawo Federal University, bai bari bai yi ta a cikin garin Gombe ba, bai yi ta a local government ɗinsa ba, sai ya yi ta a Kashere a garinsa. Sannan kuma sai a dinga cewa wai mutane suna campaign da cewa su ɗan ƙauye ne saboda ba su da abun faɗa, ba su yi komai ba. Sai in ƙauye ne, Allah ya ba Dan Juma Goje haƙuri. Kashere da local government ne, Kashere ba local government ba ne ba. Sannan kuma ga abubuwan da Dan Juma Goje ya
To amma dai amma mai sauraro zai iya ɗan ja da kai a nan wurin, saboda idan har mutum baya yin abin da ya kamata, ba za a dinga zaɓar sa ba. Kusan za a iya ce tun da aka damu mulkin demokuraɗiyyar nan, wannan ɗan naku kusan tun daga majalisar jiha ya je majalisar tarayya ya tafi sanata, duk zaɓen sa al'umma yake. Idan bai yi abin da ya kamata ba, mutane su gaba da zaɓen sa.
Na yadda cewa an zaɓe shi zaɓe na farko ɗan majalisa. Lalle tabbas wannan an zaɓe shi ɗan majalisa. Zaɓe na biyu kuma ina mai tabbatar maka da cewa ba zaɓe ya ci ba, wannan Dan Juma Goje ne ya kawo shi. Abu na uku kuma anan shine wannan zaɓe da yake sanata ɗin nan guguwa ce, ba farin jinin sa ba ne. Wannan guguwa ce ta kawo shi, wanda in ba don guguwa ba ce ta kawo shi don kashe mana shakka da nusra da aka yi malamin babban malamin mu da bai da qualities ɗin ma da za a zaɓe shi, bai da farin jinin da mutane za su saurare shi ba, balantana a ce za su zaɓe shi. Don mutum nan da baya mutunta ɗan adam, baya daraja ɗan adam, mutum nan da bai san kiman kowa ba.
Amma dai maganar guda ɗaya, abinda aka ce duk irin wannan maganganu ne wanda idan baka kusanci kai yanzu tsakanin ka abu ka kusanci shi, ka yi mu'amala da shi, har ka zo kana irin wannan magana, wanda suka mu'amala da sun ce duk wanda ya mu'amala da shi zai fito na godiya ga Allah saboda ya mu'amalanci mutum mai nagarta. Kai kuma ka ce ba shi da irin wannan.
Eh, to dan siyasa kam dama me ne siyasar gaba ɗaya? Ba mutane ba ne? Ai al'umma ne. Babu yanda za a ce sai ka kusance shi, ko ba haka ba? Duk wanda za su fito cewa a halinsa mai kyau ne, sai ka kusance shi ne za ka gane. Wannan suna tabbatar wa duniya cewa shi yana da waɗannan ɗabi'u da muke kirgawa. Ya sa ai dan siyasa a ce wai sai ka kusance shi? Ba zai yiwu ba. Ai shi dan siyasa dama na jama'a ne. Ai dan siyasa mutumin jama'a ne. Ya kamata a ce a koda yaushe.
To yanzu mutane su wannan al'ummar wannan nan yankin naka, wani irin abu za su saka rai cewa idan wannan gwanin naka ya samu dama, shi zai musu abin da kai kake ikirarin cewa dan wurin naku bai musu ba?
Eh to alhamdulillah, abubuwan da yasa nake faɗa haka, na farko mun ga abin da Dan Juma Goje mana na faɗa local government. Sannan wannan mutumin Inuwa Yahaya sun yi aiki tare da Dan Juma Goje a matsayin sa na commissioner of finance. Sannan kuma duk wasu gudumawa da Dan Juma Goje ya kawo da duk wasu ayyuka da Dan Juma Goje ya kawo, shi ma akwai tallafin sa a ciki. Kuma mun tabbatar da cewa in har ya samu, mu kan gaskiya za mu fi kowa farin ciki, za mu fi kowa jin daɗi. Saboda misali kamar irin yadda ya inganta abubuwan noma, kamar yadda na gaya maka a baya, ya ba mutane da dama bashi yadda za su yi noma, wai wasu ya ba su kyauta yadda za su inganta noman su da sauransu. To ina ga idan ya zamto gwamna, shi kuma wancan bai mana ba ai, ko bai irin waɗannan abubuwan ba. Sannan kuma muna kira Alhaji Inuwa yau idan ka dawo gwamna, muna da matsaloli da dama, kuma especially kamar abubuwan da ke shafan ruwa a cikin garin na faɗa. Har yau tare da dabbobi muke shan ruwa a matsayin mu na 'yan adam, wanda kuma akwai wanda ya samu damar nan bai mana maganin wannan abun ba. Da haka muna kira Alhaji Inuwa Yahaya in ya zamto gwamna da ya mana maganin wannan abun da muke ta nema tun shekara da shekara.
To amma shi ma fa gwanin naka akwai abubuwa da dama da ake kallon cewa ya samu damar amma bai ba. Me zaka ji kana ganin anya zai iya muku abu ko in ya samu wannan babban dama?
Menene daman da Inuwa ya samu bai yi ba? Inuwa fa kwamishina ya taɓa yi, babu wanda ya taɓa zaɓen sa a matsayin wani takara. Ya fito neman gwamna 2015, Allah bai bashi ba. Ko ba haka ba? Sannan ko dan majalisa bai taɓa yi ba. Babu yanda za a aika cewa ya samu wani dama bai yi ba. Daman da ya samu a lokacin da yake kwamishina da shi da Dan Juma Goje, ya ba Dan Juma Goje tallafi, kuma mun ga abubuwan da suka yi da yawa. Ko ba haka ba?
Sannan kuma muna kalubalantar duk mutumin da ya ce yau ga abin da wani ɗan garinmu ya mana, ya fito da shi ya zo ya gaya mana cewa ga abin da ya yi mu gani. Mu muna magana akan zahiri ne, ba baɗini ba.
Amma a mazaɓarsa kusan za a iya cewa a mazaɓarsa da yi kusan an ci shekawa nan babban katafaren kogi da ake yi a ƙaramar hukumar Dukku. Kana ganin cewa tun da wurin da ya wakilta ya yi musu, ba ka ganin kamar ya yi abin da ya kamata ya yi?
Babu wani abin da ya yi. Idan an yi, a zo a gaya mana shi.
Gashi ko ina gaya maka abin da suka ce ya yi.
Wannan sun ce ne ai, wannan sun ce ne, ko ba haka ba? Ba ma magana da an ce. Yanzu misali, for example, ai na irga maka abubuwan da Inuwa yayi wanda na gaskiya ne kuma na zahiri ne, ba na ƙarya ba ne, ko ba haka ba? Yau idan
Shi ma baka tunanin cewa idan wani mai adawa da kai ya zo zai iya cewa wannan abin kai ma ba haka faɗa kamar yadda kuma kake kushewa ba?
Ni ba adawa nake ba, ina gaya mutane gaskiya ne.
Dan 'yan siyasa kullum haka kuke faɗa.
Mu gaskiya nake faɗa, ni ba adawa nake yi ba. In kuma akwai wanda ya sai fito kalubalance ne, fito kalubalance ni ɗin nan dan na faɗa ne. Sannan Usman Bayero nan a gaban sa aka haife ni, na san shi in and out, ko ba haka ba? Idan an ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a fito mana da abin da yayi sai mu gani. Amma babu abin da muka gani a ƙasa, babu yadda za a
Yanzu babu wani adalci, yanzu ba za ka iya adalci ka ce a tsawon shekaru tun daga shekarar 1999 ya zama lamba 3 a nan jihar Gombe, ya zo ya zama lamba 6 a ƙasa gabaki ɗaya, ya zo ya zama sanata. Ana magana cewa ya ɗebi yara daban-daban a custom, immigration, ya kai yara daban-daban civil defense, duk ya ɗauki yara aiki irin wani abu. Amma yanzu kai ka zo ka ce kwata-kwata babu wani abu dai. Anya a ce mutum ya shafa wani shekarun yana riƙe da mukami a ce babu wani abu dai?
To shi ma'aikacin civil defense ne yana ɗaukar shi?
A kwamiti ne, ka san su yan majalisa suna samun irin wannan damar ai.
To shikenan, an ce yayi wannan, ko ba haka ba? Mutumin da ya kawo irin wannan ci gaban, me yasa mu ba mu gani a ƙasa na faɗa ba? Kaga babu yadda za a yi mu yadda, tunda dai babu abin da muka gani a ƙasa na faɗa. Duk abin da za a ce an ce ne, wannan ba wai abu na zahiri ba ne, an ce. Mu ko muna magana akan abin da yake ƙasa ne, ba wai an ce ba. Muna magana abin da ido zai gani kuma abin da duniya za ta shaida, ba wai muna magana an ce an ce ba. A'a, mu muna magana ne akan fact na gaskiya, na tsakani da Allah, ba na son zuciya ba, ba kuma na son rai ba. Sannan kuma mutumin da babu wanda ya tallafa yau ana faɗa cikin na faɗa local government, ba za ka samu mutum guda wanda zai iya kashe mar ₦10,000 ba, ba za ka samu ba. Bai daga kowa ba, bai tallafa wa kowa ba. Sannan kuma sai a zo a ce an ce, an ce, an ce, an ce, an ce. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ina kiran mutane da Allah su daina yadda da irin waɗannan maganganu na an ce an ce, wanda ba su san wane ne shi ba ne. Sannan
To yanzu kai gwanin naka, yanzu an tambaye ka, an zo an ce Khalid, kai gwanin nan naka waye shi? Me zaka ga al'umma wanda zaka iya jan hankalinsa akan su zaɓi wannan gwanin naka?
Eh, alhamdulillah, abin da yake faruwa anan shine gunina Alhaji Inuwa Yahaya, kamar yadda na gaya maka a baya, ya kawo abubuwa na ci gaba da yawa. Ya tallafa wa manoma, sannan ko bayan ya tallafa 'yan kasuwa, ya ba su bashi, wasu ya nema musu bashi a banki, sannan wasu kuma ya ba su kuɗaɗe a aljihunsa. Ni ɗin ina daga cikin kwamiti wanda aka saka a lokacin da aka zo ana tallafa wa manoma ɗin nan, manoma wanda daga baya kuma a cikin bashin da ya ɗauka aka ba su, daga cikin kashi 10 sai ya cire musu kashi 5, shi ya biya daga aljihunsa. Ya cire kashi 5 ya biya daga aljihunsa, ya bari su su biya kashi 5. Daga baya kuma haka ma kashi 5 ɗin ma shi ma zo lalace, ba su biya ba, kuma ya zo ya biya. Da haka ina so
To yanzu kai ka ce gwanin naka bashi yake bayarwa, amma su kuma magoya bayan wancan suna cewa duk shekara yana rabon taki, tireloli ake rabawa a tsakanin wannan mazaɓin nasa na Gombe ta Arewa, ana rabon taki duk shekara.
Wa aka ba? Ai ni ma na gani a budget ɗinsa na 2019, na gani a budget ɗinsa na 2017 akan ya raba taki na naira miliyan 50, ya raba keken ɗinki na naira miliyan 50, ya raba mashin na naira miliyan
Yanzu dole sai aka ce sai kai dole sai ka san, sai a matsayinka na Khalid sai ka san wanda aka wasan zaka iya gamsuwa cewa an yi.
Dole, saboda
A yanzu baka san wanda aka ba ba.
Ban sani ba, in kuma akwai ya fito.
A'a, wai ma'ana kai ka ce ba a yi din ba, ma'ana dole sai ka san wanda aka wasan zaka iya gamsuwa an yi.
Eh, sosai ma kuwa, inda da yanki na ne, kuma wakili kuma mai kuma ina.
Kuma kana ganin cewa ka kai matsayin da za a iya cewa musamman a yankin ka na garin ka na faɗa, inda za a ba mutane wannan kayan, akalla sai ka san wani.
Ko a Bajoga ko a na faɗa.
Sai ka sani.
Ya kamata sai na sani in dai har an bayar. Yawa, in dai har an bayar, dole za mu sani. Ko ba haka ba?
To duba ga lokacin namu ya riga ya to, wani sako ke da shi na ƙarshe ga su al'umma da suke sauraron mu a halin yanzu?
To, al'ummar jihar Gombe, ina kira da babban murya da mu guji zaɓen summun bukumu, kurma kuma makaho. Zai ganka yayi kaman bai ganka ba, zai ji ka, za ka yi magana kuma zai ji ka, sai ya mai da kansa kurma. Da haka kar mu yadda mu kuskura, kar mu zaɓi wannan mutumin. Don a ido makaho ne, zai ganka sai ya nuna bai ganka ba. Sannan kuma za ka mar magana a kunne sai ya nuna shi kurma ne. Da haka ina kira al'ummar jihar Gombe kar mu kuskura mu yi kuskuren da za mu zo muna da na sani. Kuma ina mai tabbatar mana da cewa idan muka kuskura muka zo muka yi kuskuren da na sani, wallahi sai ƙasar mu ma ta fi ƙarfin mu. Gombe jihar mu wallahi sai ta fi ƙarfin mu.
Akwai yadda za a yi ce ƙasa ka tafi ƙarfin ka saboda
Akwai mana, saboda in aka zo aka zaɓi wani shugaba wanda ba adali ba ne, ina ya kake gani? Ai dole ƙasar ka za ta fi ƙarfin ka, wanda baka isa gaya mar ya ji ba, baka isa ka bai shawara ya ɗauka ba, baka.